Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, inda wanda yake aikata wani abu wanda Allah baya so, Allah ka bashi ikon dainawa. Mun dawo dangane da abubuwa da muke yi waɗanda suka gabata da kuma waɗanda ake ciki da kuma waɗanda za su zo. Da farko dai wannan bayanai mutane na ta kiran mu dangane da abin da ya shafi fanni da zamani da yanayi da abin da mutane suke ciki musamman kan siyasa. To jama'a, ina so in gaya mana shi adalci wani abu ne wanda kuma Allah shi ya tsara adalci kuma ya ce mu yi adalci. To tunda Allah ya ce a yi adalci, ko kana so ko ba ka so, in kana son Allah dole ko ba don mutane ba ka yi adalci. Domin duk masu mulkin duniya mutum ɗaya ne saboda amanar shi da yardar shi da kusancin shi da Allah, Allah ya ce mishi dukiya gabaki ɗaya da ya bashi ta al'umma, idan ya ga dama ya yi musu aiki, in ya ga dama ya yi amfani da ita. Allah shi ya ba wannan sitam ɗin, shine Annabi Dawud alaihi salam. A shi ne a cikin Alƙur'ani mai girma Allah yake ce masa famnun aw amsik bi ghairi hisab. Duk yanda ya da ita Allah ya riga ya fuwace mishi ita, babu hisabi a kanta. Amma in dai kai ɗan adam ne, ka zo ka hau kan abin da ya zama haƙƙi ne na bayin Allah, ka ce za ka cutar da su, to wannan zalunci ne, almubazzaranci ne, kuma abu ne wanda Allah baya so. Akwai gurare da Allah yake cewa mutane su yi tadabburi dangane da Alƙur'ani da yanda ya tsara mana adalci a ciki da gaskiya, da wanda ya cuci wani ga yanda za a mai, wanda ya kashe wani ga wanda za a mai, wanda ya ji ma wani rauni ya ce Allah mun yi ko oho. Wani guri ce wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba. Allah mai lissafi ne akan komi. Duk abin da ka san kayi duniya, to wani guri ma can cewa yayi abin da kake kwana a kan shi kana yin shi Allah ya rubuta shi kuma za ka gan shi ranar gobe alƙiyama. Wani guri kuma Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ya tsara komai kamar yadda ya tsara sama da ƙasa. Ta Hausan wasu suka ce duk wani in ka ji wani ya kwana da yunwa, to wani ya ci haƙƙinsa. Ashe duk abin da Allah zai bamu ya ninka mana shi dubu sau dubu a cikin ƙasa, amma ta ya za mu ci? Sai da haɗin kai na shugabannin ƙasa da sojoji da 'yan sanda da shugabanni da duk. Don haka Allah ya yi su datsi-datsi kar a taɓa haƙƙin wani, mu kuma sai suka canza abin, sai suka mai da shi zalunci. Yanzu don Allah ka duba irin wannan zalunci da 'yan siyasan Najeriya suke yi. Ka ji mutum an ce ya ɗauki biliyan 300 ya ba wani, idan da dan Allah yake so zai aikin da zai yi, wannan biliyan 300 talakawa nawa za su ci abinci da ita, mutum dubu nawa za su rayu? Kai da aka ba ka ci amanan al'umma, kai da ka bayar ka ci amanar al'umma, domin ba kuɗinka ba ne, ranar da ka mutu kuma sai Allah ya tambaye ka. Kuma waɗanda duk suka ci kuɗin da ba ta hanyar da ya dace ba, wallahi Allah baya wasa da mutane. Wallahi tallahi wanda ya ci haƙƙin bayin Allah sai ya biya su daidai da ƙwayar zarra. Domin Allah cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Wani guri ce afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Saboda ka san Qur'ani abu ne mai gaskiya, abin gaskantawa. Allah ce da muna tadabburi a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. To shi wannan Alƙur'ani Allah ya tsara gaskiya a cikinsa. Dukkanin wani abu da kake tunani a kai, da a ce wani Allah ne ba Allah ba ya zauna ya tsari irin na Alƙur'ani, Allah ya ce lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da an samu saɓani kala-kala a cikin Alƙur'anin. Wannan aya ta ce ruwa daga sama take, arziki ne, wata aya ta zo ta ce ƙarya ne, ba haka ba ne, kamar yadda mutane suke yanzu. Sai ka zo da gaskiya, wani ya zo da wani gaskiya kuma ya cutar da kai. Abin da nake so in ba mutane shawara a nan, wanda ya yi zalunci ya san shi azzalumi ne, kuma ya gyara kafin gobe ya je wa Allah lokacin da zai biya kuma bai da abin biya, domin daɗin duniya ɗan ƙanƙani ne. Wallahi qul mata'ud dunya qalil. Da za a yi haƙuri, wal akhiratu khairun wa abqa. Wato lahira ita tafi wanzuwa, ita za ta tabbata, ita ce za a je a shiga wata rayuwa wacce wallahi ɗan adam sai ya manta ya zauna a duniya. Yanzu ina ga in ba irin su Malam Nasiru da suke da ba su da mantuwa ba, duk wanda ya zo duniya yanzu ya kai misalin shekara 100 ya manta abin da ya yi a cikin mahaifiyarsa. To amma yanzu Haka tsakaninmu da duniya zai koma, sai mutum ya zo yana tunanin wai an ce shi daga duniya yake. Kai ma ka san daga duniya kake, amma ka manta abu ɗaya da kai a cikin duniya, saboda nisan rayuwa da za a shiga. Wasu malaman ma na bincike suka ce ɗan wuta da za a tara yashin duniya ya ga wannan azabar za a dinga ɗauke ta kaman da ƙwaya da ƙwaya ta yashi, ta rairayi rairayi ma ba yashi ba, zai daina jin zafin wutan, yana tunanin akwai ran da azabar za ta ƙare. Dan Allah mutane ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙƙin ɗan adam. Duk duniya in kana son Allah ya wulaƙanta ka, ka taɓa haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin ɗan uwanka ne, ubanka ne ya mutu kake nema ka cinye wa ƴan uwanku dukiya, uwarku ce ta mutu, uban ne ka ƙosa ya mutu, to kai ma ka dage ka samu taka dukiyar mana. Me kai ka son ka dage ya mutu? Shi ma neman tahi te, kai ma ka je ka nemi taka, ka daina jiran wani ya mutu kai ka ci gadonsa. Saboda haka duk abin da muke wanda ba adalci ba ne, mun san Allah baya so, mu bari. Wallahi Allah baya wasa da mutane, kuma Allah ba zai yi wasa da mutane ba. Kuma Allah ya ce bai yi sama da ƙasa dan wasa ba. Sai ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda, sai ya ce wa ma bainahuma batila. Wani guri ya ce la'ibi, bai yi su dan wasa ba. Kuma da a ce wasa abin so ne, da mun dinga ganin an aiko mana cikin annabawa, ko Allah ya aiko wani mala'ika a ce wannan mala'ikan ɗan wasa ne, baka taɓa gani ba ko da wasa. Kafirai ba da suke ja da Allah, Allah ya ce musu qul kunu hijaratan aw hadida aw kalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala mara fa sayunqiduna ilayka ru'usakum wa yaquluna matihu qul asi an yakuna qariba. Saboda haka duk abin da ka sani, in za ka zama baƙin ƙarfe ko abin da ya fi baƙin ƙarfe wurin tauri ko ginuwa, Allah ya ce zai tada kai a yadda ya halicce ka, kamar yadda ya halicce ka tun farkon lokacin da ya halicce ka. Sai da aka mu daina wasa da tunanin cewan Allah ba zai tahe mu, wanda ya mutu ya mutu kenan. Wallahi tallahi Allah zai tahi kiyama. Kuma ba abin da Allah ya fara Allah wadai da shi irin zalunci. Allah da ya kafa kotun shi sama da ƙasa ya ce inna Allah la yuzlimu misqala zarra, ya hana kanshi zalunci daidai da na misqala zarratin. Dan haka duk wanda ya zalunci wani, ko sarki ko bafade ko Alhaji ko hajiya, ko akan me kai zalunci, wallahi Allah ba zai barka ba sai ya kama ka, kuma ya tatsa wannan haƙƙin. Masu mulki, ina je mana tsoron wannan wasan da kuke da rayuwarku, don wannan wasa ne. Da da gaske kuna tunanin Allah zai tashe ku ya karɓi haƙƙin iya iyalan gidan kuma da kuka danne, billahi allazi la ilaha illa huwa, mulki da ba ku kwaɗayin shi ba, balle har ku dinga kashe dukiyar ku don ku neme shi, kun san ba a son ku. Ubangiji ta'ala madaukakin sarki, Allah ka ba mu ikon ganewa inda muka yi kuskure a cikin karatu ko a gurin fassara ko a gurin faɗan abubuwa. Allah ka yafe mana, Allah ka ganar da mu gaskiya, ka ba mu ikon binta insha Allah. Sai kun ji mu karatun mu na gaba.